Makarantar Masoya. Masu saurare, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Makarantar Masoya. Sunana Muhammad I. Muhammad A Soke Lefe, wadda zan ja akalar shirin a daidai wannan lokaci. Makarantar Masoya na da ajujuwa daban-daban. Akwai ajin 'yan mata, akwai ajin samari, akwai ajin matan aure, sai kuma ajin zawarawa. Muna fatan za ku bi mu don jin irin darasan da za a koyar a waɗannan ajujuwa, waɗanda kan ilmantar su kuma sanya masoyan nishaɗi. Ba don komai ba domin sanin soyayya kafin tsunduma cikinta yana da matuƙar muhimmanci. Idan kuma kika tsunduma ko ka tsunduma cikinta baka santa ba, to babu shakka za ka gane kuranka. Domin soyayya da kuke ganinta tana da mummunan haɗari. Ka shige ta kana sani, rashin shigarta baka santa ba, a ƙarshen ƙarshe za ka yi da na sani. Darasin namu na yau za mu fara shiga ajin 'yan mata ne domin koyar da yadda idan kika ga wanda kike so za ki furta masa kina son sa, kuma ki yi nasara. Ko kin san ya za ki yi ƙanwata? Ke har da ma yayata. Matuƙar kin ga wanda kike so, to ki faɗa mishi. Sai dai shika-shikan da za ki bi kafin aiwatar da faɗar shi ne, ki fara karantar halayyar shi. Wata za ta ce, to ta yaya zan san halayyar shi abin da ranar na fara ganin shi kuma na je ina son shi? Akwai hanyoyi. Ki kalli surar shi, ki kalli shimfiɗar fuskar shi, ki kalli tsarin shi da kyan dirin shi, sai ki auna matsayinki da kuma gurin da kuka haɗu da shi. Guri ne da ya kamata ki bayyana kina son shi, ko ko guri ne da ya kamata ki lallame shi domin sanin waye shi. Bayyana soyayyarki a gare shi ba wai faɗuwa ba ne, domin a ƙarshe idan baki faɗa ba za ki tafi da tunanin da na faɗa ƙarshenta da ya amince. Ki janye kokwanto, ki sa a ranki cewa kawai ya dace da ke, ke ma kin dace da shi. Ita soyayya da kuke ganin ta rabo ce. Za ki iya cewa ko ki tura ƙawarki kuma ta samu nasara, ya zama ita ce take gina gwamnatinta. Ƙarshe ku ɓata, kowa ya kama gaban shi, ta mallake masoyin da zuciyarki ta fara ɗarsa cewa ina ma ya zama mijinki. Ba a sanya, ‘yar uwa. Kuma duk wanda ya soyayya don Allah ko bai cimma muradinsa ba, akwai tarin lada. Faɗi kawai kina son shi, menene in ya ce baya son ki, wani abu ne? Kanki farau? Amma ƙin bayyana masa kina son shi shine babban kuskure da kuma haɗari. Duk ɗa namiji wanda yake da daraja da kima ya san mutuncin ‘ya mace, domin komai ƙanƙantar mace uwa ce. Duk wani wanda za ki ga ya zo yana wani ce min fa tai tana so na, kuma na share ta saboda bata cancanta da ni ba. To bai san daraja da kima irin ta kalmar da aka faɗa mishi ba, wato so. Ko kun san cewa so ba a sayan shi? Duk ƙarfin kuɗin mutum, idan yana ganin zai iya sayan so, ga fili ga mai doki, ya fito da kuɗin, wallahi za a aure shi ne kawai ko a yi soyayya da shi kawai a iya baki da fuska, amma zuciya tana nan idan ba ta so, ba ta so har abada. To ashe kenan tunda ba a iya sayan so, har ka sami wadda ta bayyana maka ina son ka, ko da ba ka son ta, kar ka wulaƙanta ta, ka tarairaye ta, ka mutunta ta, ka girmama ta, domin duk duniya samun masoyi na gaskiya wahala ne da shi. Ina son ki ko ina son ka, wannan kalmar ba kowane harshe ne ke iya furtawa ba, kuma baka isa a furta maka ita ta fito daga zuciya ta shiga ƙwaƙwalwa, a faɗe ta, ka ji ta, kai a zuciyarka baka ji komai ba. Wasu za su ce ni da ta ce tana so na ma zubar min da mutunci ta yi. Oh, kamar ni? A ce na auri waccan? To kai wa? Idan kuma da kai Allah ya cusa wa son ta fa, Kuma Bahaushe ya yi wata magana ya ce baka san inda rana za ta faɗi ba. Kana wani zaƙewa, ya to kana gyara hula, wai kai eh har su gaye ko waye waye, to duk ka gama tsaf. Mafi akasarin waɗanda suke wulaƙanta mata, wallahi idan aka tashi bikin su, ka je ka ga matar da za su aura. Da yawa za ka ga matar ce ta yi dacen miji, amma su kwata-kwatansu ma ba su dace da matar ba. Da yawa za ka ga mutum yana wani eh waye waye kaza da kaza. Duk da kuma matan, musamman 'yan matan wannan lokacin, akwai laifinku. Yarinya kin ga wanda kike so, amma sai ki tsaya jan zare, kina wani eh shan ƙanshi. Ba za ki bayyana kina son shi ba, kada ki zubar da ajinki, kada mutuncinki ya ƙare, kada ki faɗa ya ce a'a, a'a, kada ki faɗa ya cewa ai ke kika ce ma kina son shi, kada ya aure ya ce ai in banda ma dai kin dage kina son shi ya zai aure ki, da makamantansu. Ki tafi da zuciya ɗaya, tafi kai tsaye, bayyana mishi kina son shi, kada ki shakin, wato kada ki ji ɗar, faɗi kawai. Duk namiji mai mutunci baya wulaƙanta wadda ta ce "I love you", domin a ƙarshe shi zai koma yana "I miss you". Saboda haka ni ina ba wa 'yan mata na wannan ajin makarantar soyayya shawara da su rungumi soyayya ta gaskiya. Kuma akwai hanyoyi guda huɗu da ya kamata idan kika ga wadda kike so kin san a ina yake, ki yi ƙoƙarin karɓar lambar wayar shi ko ba ta hannun shi ba. Soyayya ba sai an bauta mata. Ki sanya kati, ki rubuta mishi kalmar salam. Kana da kima da mutunci, kuma kana burge ni. Kana ɗaya daga cikin mazajen da Allah ya ba su baiwa. Wallahi mutane da yawa suna yawan yabanka. Wannan ya sa nake mamakin wai duk matasan unguwar nan, amma ko da yaushe sai in ji ana maganarka. Tabbas Allah ya girmama ka, domin farin jini ne daga Allah. Ina maka fatan alkhairi da fatan nasara. Allah ya ƙarfafi rayuwarka, ya ɗaga darajarka, ya ƙara maka martaba da muhibba. Na gode. Ba sai kin sa sunanki ba. Shi da kansa zai saving ɗin number, in ya ga dama ma ya sa na gode, ba ruwanki. Sannan a hankali so yake na so ya shiga cikin zuciya, tamkar yadda kananzir idan ya ɗiga a kan siminti, ɗiso ɗaya yake mamaya mai ƙarfi. Abu na biyu shine za ki iya kula da me ya fi so, su waye abokan shi, su waye ƙannen shi, a ina yake, ki ta kyautata musu har saƙon ki ya isa gare shi. Abu na uku shine ki ka yawan haɗuwa da shi, kina girmama shi, gaisuwa da kuma kunya, fara'a, wato shimfiɗar fuska, ba tare da kin bayyana mishi kina son shi ba. Ki ka girmama iyayen shi da 'yan uwan shi, kuma ki nuna son mahaifiyar shi. Ina da tabbacin cewa za ki samu wani gurbi wadda a sannu a hankali Allah zai mai da allura garma. Ita soyayyar nan fa duk gabaki ɗaya da ake faɗarta, idan ka tara masoya 1000 ka ce musu wai shin so blue ne ko yellow ko red, wato ko ja ko baƙi ko fari ko shuɗi ko koren, babu wanda zai ce maka ga kalar so, sai dai ana danganta shi da kala mai kyau, domin so so ne. Idan an ce so fari ne tas, to kenan ƙi zai zama baƙi wuluk? Soyayya mai daɗi, sai dai idan mutum ya shige ta ba a daidai ba, to ta fi wuta zafi. Ina fatan 'yan matan da suke wannan aji sun ji kaɗan, saboda haka za mu je mu ɗan shaƙata, daga bisani za mu dawo. To masha Allah, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na makarantar masoya. Tare da ni Muhammad Ai Muhammad a soke lefe. Yanzu kuma za mu shiga ajin samari. Da yawan samari Idan ana tafiya gefen hanya aka gano 'yan mata, bai san lokacin da ƙafafunsu suke canja tafiyarsu ba. Ko da sun yi ƙoƙarin su koma daidai, ba duka ne namiji yake iya komawa daidai ba a lokacin da ya ga 'yan mata. Domin suna da wani irin nasibi ko su sace zuciyar namiji nan take. A duk lokacin da aka ce ga majalisa ta samari, in aka ce 'yan mata sun taho, to 8 daga cikin 10 da suke zaune hankalinsu zai koma kan waɗannan 'yan matan. Ko su furta kalmar "Kai, amma waccan ta haɗu," ko kuma su ce "Allah da ya kawo lokacin." Ko wasu daga ciki su fara, "Ya ko za mu bi su ne kai ya eh a waccan ta bayan, a kai ta gefen can. Gaskiya tana ɗaya daga cikin tasawirar irin matar da nake so ta kasance a gidana domin kyakkyawar surarta." Wani namijin yana son farar mace, wani baƙa, wani kuma wankan tarwaɗa. To amma kun san ta ya kuke iya sace zuciyar namiji? Wannan tafiyar taku ta kwas, kwas a slow. Sai dai da yawan samarin sukan yi shahada su faɗa ko da ba za su yi nasara ba. Domin shi namiji ya sha bamban da mace. In ya ce yana son ki kika ce a'a, to ba komai, kawai sai ya koma ya share. Saboda ƙarfin hali, ba wai don baya so ba. Amma mace idan ta ce ina son ka, ya nuna a'a, to shi kenan sai ta koma kallon madubi. Shin ban yi ba ne? Ban haɗu ba ne? Yanzu kamar ni ya ce baya so na, to menene ni ba ni da shi? Ba haka ba ne. Shan koko ɗaukar rai. Ki yi haƙuri 'yan mata. Samari da yawa sukan zama zakara ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. Saurayi zai iya ɗaukar abin da yake da shi gaba ɗaya ya bai budurwa don ya sace mata zuciya. Baya da haka, saurayi ruwa da iska da nisa baya hana shi zuwa soyayya. Samari sun kasu kashi daban-daban. Akwai wanda zai iya cin bashi ya kyautata wa budurwarsa ko da za a shiga basan ɓuya da shi da waɗannan masu bashin. Akwai wanda zai iya barin gari komai nisan yadda kike biki. Akwai wanda zai iya sanya kati ko na nawa ne, alhalin yana jin yunwa don ya kiran ki ya faranta miki. Akwai samari masu tura saƙon text. Akwai samarin da su a rayuwarsu mayin zuwa zance ne. To, kowane saurayi da nau'in shi, amma shi hanyar da yake bi ya sace zuciyar mace hanyoyin suna da dama. Idan ya gane ke ustaziya ce, to in ya tashi zuwa sai ya miki shiga irin ta daidai yadda zai samu karɓuwa. Idan ya gane ke 'yar kulaf ce, in ya tashi sai irin wannan shigar da kuma kalaman da ake na jan hankalin macen da take da tsalle-tsalle. Idan ya gane ke 'yar islamiyya ce, a koda yaushe burinki karatu, sai ya siyaci lokuta da yawa. Idan ya zo kafin ki fara karatun shi ya fara. Idan ya gane ke ustaziya ce, in ya zo sai ya ba da tazara tsakanin ke da shi. Waɗannan duk suna ɗaya daga cikin hanyoyi na sace zuciyarki. Sai kin afka, kin yi nisa a cikin soyayyar shi, sai kuma sannu a hankali ya fito da halayyar shi ta farko. A daidai lokacin da ya zama mayan ƙarfi a zuciyarki ba za ki iya ƙwacewa ba. Samari 'yan lalle, 'yan mata adon gari. Soyayya na da daɗi, tana da haɗari. Ina yawan faɗar haka kafin ku shige ta kusanta. Waɗansu sukan ce, to ta yaya zan iya gane wadda take so na? Eh, akwai hanyoyi da yawa. Daga ciki shine duk macen da za ta ka yawan tambayar ka, ba ni kaza, zan turo gidanku, ta ce ka ɗan dakata, so nake mai aure, gaskiya ba yanzu ba. A rayuwata ina alfahari da ke. Ni ma dai haka. Ba ta son ka je zance gidansu, ba ta so ka gana da mahaifanta, ba ta fiye son ƙawayenta su san waye kai ba.
To barkanmu da dawowa. Matsalolin da matan aure suke samu shine wasu sun yi auren ba su shiga makarantar masoya ba. To bayan aure kuma sai ka ga ba su iya soyayyar ba da su da mazajen nasu. Wasu kuma sun iya soyayyar amma sun koye ta ne a layi ba wai a makaranta ba. 'Yan kwanaki kaɗan sai mijin ka ganin ba daidai take masa ba, matar ta ka ganin mijin ba daidai yake mata ba. Daga nan sai aure ya fara tangal-tangal, yana nema dole sai ya mutu. Ita bayan wasu 'yan watanni ba za ta iya ce mishi "Honey, welcome back", wato barka da dawowa ba. Sannan shi ba zai iya ce mata "My baby" ko "My husband, zan fita" ba. Kawai kalaman soyayya sun ƙare saboda an riga an yi aure kuma an sami juna biyu, shikenan. Ko kuma ita wani abin haushi, ba za ta yi kwalliya ba sai za ta fita unguwa. Ko kuma shi ba zai dawo da wuri ba, alƙalin kansa ne kawai, shi yake yanke kansa hukunci, alhalin a waje kafin soyayya da aure ya fara nuna cewa shi a rayuwarsa ga matar da yake so, mai lallabin shi waye-waye, kuma ya mata alƙawarin cewa a gida zai kama gariba. Da an yi aure sai ya canja. To da bai san hakan ba ya faɗa. To daga nan kuma sai a fara samun takun saƙa. Ita tana ganin ba daidai ya mata ba, shi yana ganin ba daidai ta mishi ba. Kalaman soyayya ga baki ɗaya sai su baje. Dama tun da karatun a titi aka yi na soyayyar, ta babu littafin balantana a ɗauko a ci gaba. An gama da littafi na ɗaya, ba a iya soyayya ba. An shigo littafi na biyu, ba a iya soyayya ba. To shafi na uku da za a buɗo, mafi akasari wasu ba duka ba, akan keme da su ajin zawarawa. Idan muka zo ajin zawarawa za ku ji kuma irin ƙalubalen da su suke fuskanta. To ta ma yaya kun yi aure ke da mijinki, soyayyarku ta yi ƙarfi har kun shiga daga ciki, kowa ya san kowa, za ki sakaci ku rabu. Ki kula da abubuwa guda huɗu. Na farko, kula da haƙƙin shi na kwanciya. Kada ki sakaci da wannan kwata-kwata. Ki so shi ko da za a ga cewa kin zama baiwa. Da shi da 'yan uwan shi, musamman mahaifiyar shi. Ki iya girki, domin girki yana ɗaya daga cikin mukullai na riƙe miji. Ki iya soyayya. Kalamanta a duk lokacin da bai yi ciniki ba, lallaɓa shi. In ya yi ciniki ta ya shi addu'a. In an yi albashi, ki lallaɓe shi. Dabaru da ƙin nuna abin da ya mallaka. Waɗannan suna ɗaya daga cikin jin cewa kina tausayin shi. Ki ka shagwaɓa shi. Ki iya soyayya. Ki iya soyayya, 'yar uwata. Ki iya soyayya. A duk lokacin da mijinki zai fita da safe, rako shi har soro. Ki gyara mishi hular shi. Ki kalle shi. Kallo irin haka. Masoyi. Ina maka fatan alkhairi. Allah ya tsare ka. Don Allah a yi ƙoƙari a samo mana halal. Ina alfahari da kai. Allah ya dawo min da kai lafiya. Bayan ya je kasuwa ko gurin aiki, ki duba wani lokaci da kika fahimci cewa yana hutawa. Tura masa text. "My husband, ina tare da kai, ba zan ci abinci ba sai ka dawo. Ina son ka, ka ɗan nemi wani abu da Allah, ko da mai sanyi ne, ka ɗan sa a cikinka, ban son kai ka zama da yunwa." Idan ya dawo ko me kike bari, zo ki tare shi, zauna kusa da shi, dafa kafaɗar shi. Ina son ga Allah, ka dawo lafiya, ya hanya, na ga duk ka yi furur, kar dai ka ce ka wahalar da kanka. Ni fa ba burina wai kawai ka je ka samu mana kuɗi ba fa, ina alfahari fa da lafiyarka, ka ji. Kallo na soyayya. Ɗauko abinci da ruwa, durƙusa, kina danna mishi ƙafafuwan shi.
Kina da zaune kusa da shi, ki ba shi a baki idan mai buƙatar hakan ne. Sannan ki kai mishi kalamai, kada ki tambaye shi unguwa, bai ci abinci ba. Kada ki ce wance ta rasu ko an yi kaza ko an yi kaza, duk wata kalma da ba za ta yi daɗi ba kar ki mishi. Idan ya ci abinci, to yi iya bakin ƙoƙarinki na ganin kun ɗan yi tsalle-tsalle domin abincin ya bi ko'ina a jikin shi. Ya watsa ruwa, ki shafe mishi jikin shi da mai da turare, ki jawo shi kusa da ke, ya zama ko da akan cinyar shi kika kwanta ba zai ji gajiyar ba. Idan kuma da hali shi ya kwanta akan cinyoyinki, ki ne masa ‘yan wasanni na mata da miji. My husband, ina son ka a ko da yaushe, kai ne sinadari na, kai ne sinadari na, kai ne abin yabona, buri a rayuwata. Irin waɗannan suna sanya soyayya ta yi ƙarko. To masu saurare, ku bi mu bashin ajin zawarawa. Saboda yanayi na lokaci, za mu haɗu da ku a ajin zawarawa. A madadin Rimi Online TV da take kawo muku wannan shiri na makarantar masoya, nake cewa ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa. Saduwar alkhairi.